Gana yi rantsuwa kuma Hajiya, aikin san rantsuwa ya fi komai ko?
Ke, kar ki kuskura ki min rashin kunya, kin ji ko? Shikenan, bari ya dawo gidan. Da ni da ke na ga wanda yake da matsayi a nan gidan ko kuma yake da iko.
Haba, haka kwarin sai ki zo ki takura min, ki takura min rayuwata. Na fara gajiya. I'm tired of all this.
Yau lafiya kika zo ɓangare na?
Lafiya lau wallahi Hajiya. Daman fita zan yi, shi ne ce yanzu in sallame ki.
Eh, ai ni na san dama ba banza ba kika zo. Haka ne? Yau yawon ne ya ciji kafafunki? Kike so za ki fita? Shi isan ya kika zo waje na? Ai ni na san da dalili.
A'a wallahi Hajiya, ba haka ba ne ba. Kin san daman dai na saba zuwa gurin ki. Amma tunda kika mun faɗa kika ce ba kya son ina zuwa inda kike, in na zo kuma ki ce me na zo yi, shi isa na ce gwanda kawai na daina damin ki. Yanzu ma da mun zan fita ne, shi na ce gwanda in sallame ki kan na tafi.
Haka ne fa. To ba inda za ki.
Zan je unguwa ne, na kira Yazid ya ce min ba komai in je.
Ah. To, tunda kin nemi izini a gurin Yazid, to ni me ya amfanin kika zo guri na kuma kike neman wani izinin?
Hawa Hajiya, muna tare ana gida ɗaya, dole in gaya miki gurin tsaro.
To ba inda za ki. Ba za ki fita daga gidan nan ba. Idan haka ne, to ashe ni ina da amfani kenan a gidan. Tunda shi ya baki izini ki fita ba ki fita ba, kuma kika ƙara zuwa guri na, to ni na baki izini ba za ki fita ba.
Hajiya, ni fa gaskiya ban san ya zan miki ba. A gidan nan in na zauna ne kaɗai ki ce ina surutu. Idan baki sun zo guri na ki ce sun takura miki. Kin ce in daina kawo kowa gidan nan. Shi ne na ga to tunda kin hana na fita, ai gwara ni na je na ɗan yi ziyarar nan na samu lada ko?
To ba za ki same shi ba yau ladan nan. Yau ba? Yau dai kan ba za ki samu wannan ladan ba. Kin ga, koma ɗakin ki.
Na'am.
Eh, koma ɗakin ki. Koma ɗakin ki na ce.
A Hajiya, impossible gaskiya. Sai na dawo.
Au, fita zaki. Me za ki Abdullahi mai gadi? Me gadi? Wallahi kar zo nan. Zo nan, zo nan. Wallahi kar ka buɗe mata gate. Wallahi kar ka kuskura ka buɗe mata gate.
Kai ya buɗe min gate.
Eh.
Audu, mai gadi.
Uwar gida.
Ka je ka buɗe min gate zan fita.
Kar ka buɗe mata gate.
Malam Audu, ka je ka buɗe gate zan fita. Gidan nan gidan mijina ne kuma shine ya bani dama ya ce in fita. Don haka ka je ka buɗe min gate zan fita.
Kai, kar ka kuskura.
Tsohuwa, ba zan ɓata abinci na ba.
Ni nake gaya maka to a bakin aikinka wallahi.
To tsohuwa, me yake faruwa ne? Ni ban gane kan tsarin nan ba.
Ba za ta fita unguwa ba, ba za ta fita ba.
Kaga, wallahi ni ma idan baka buɗe min ba a bakin aikinka, saboda ai mijina shi yake biyan ka salari ba ita ba. Ka buɗe min.
Kai!
Ha, Hajiya, ki daina min haka. Tsakani da Allah, ya za a ce mijina ya bani dama ni na fita ki ce ba zan fita ba? Ina Allah ne fa ya ce idan mijinka ya ce kai abu kai, kuma ni ya bani dama ya ce tafi, kuma sannan sai ki ce ni ba zan je ba.
Idan mijinki ya baki dama ya Allah ya ce ki yi ki yi. Shi kuma mijin naki uwarsa in ta bashi dama yana da ikon da zai abin da uwarsa ta faɗa.
Ni ba ruwana da wannan zaman mijina nake, kuma shi nake aure ba ke ba. Aljanna ta tana ƙarƙashin kafarsa ba naki ba. Ya za ki takura min?
Matsi Ya ce wata zan aura mashi, wallahi ko yana so ko ba so, wallahi sai na aura mai wata. Muguwa.
A kai. Hajjaji. Sannan ki da zuwa. Ya na ga kin fita da mota kuma ba mota?
Wallahi mota ce ta lalace a hanya.
A'a. To. Hajiya, dama ba ki ji ba. Dama ina so za mu yi wata 'yan magana da ke.
To. Okay. Lafiya?
Ni dai a gidan nan nake kwana, in tashi in ci in sha duk a jikinku. Kuma idan kujerar ki ta yi rawa, ta yi rawa. Yawwa. Duk abin da yake faruwa a gidan nan daga jiyan har zuwa wayewar gari na yau, duk a idona yake faruwa. To, iya dai abin da zan ce da Allah a dinga ɗan yin haƙuri. Ba ma irin ku mata. A dinga ɗan zaman lafiya, a yi haƙuri.
Wallahi Malam Audu, na sani. Ni kuma karan kaina ban ji daɗin abin da na yi wa Hajiya ba. Amma ba yadda zan yi. Na yi kukan zuciya, na yi haƙuri, amma sai da ta tura na bango.
Gaskiya ne, kin san tsofaffi irin waɗannan. Kuma da yawansu za ki ga haka Allah yake yin su. Ba ma irin su ga ɗansu yana da ɗan abin duniya.
To wallahi ni ma yanzu abin da na mata ya tsaya min a zuciya, abin ya takura min. Amma Allah yadda yanzu idan na shiga zan je na mata bayani. Na ba ta haƙuri akan abin da na mata, kuma na tabbatar mata da cewa hakan ba za ta sake faruwa ba.
Su dama tsofaffi kin san yanayin rayuwar. Idan aka ce tsoho tsufa ya kama shi, ya kama shi, ya manta shekarunsa. To fa sai dai ka iya zama da shi, saboda in ya zo gangaren nan kamar maciji ne a baki kansa, kin san abokin mutuwa yake nema.
Kar ka damu Malam Audu, Allah ya yarda duk abin zai zo da sauƙi.
Ba ku Allah ba ku yawwa, ba ku mai Allah ba ku zaman lafiya.
Na gode.
Na aika saƙon an zo da Allah ka karɓa min.
A to ba ku mai. Ai irin wannan tsofaffin da kake gani. Ai kamar wutar walda ce, tararratsi suke yi su kona wanda suka kona.
Ke!
Rana Hajiya.
Rana.
Na'am Hajiya.
Daga ina kike? Ba na hana ki fita ba? Oh, shi ne kika fake ni kika fita?
A Hajiya. Hajiya, dama na ce in na dawo zan miki magana. Dan Allah dan Annabi Hajiya ki yi haƙuri.
To kin ga kin garfe mun baki, ba na son magana ki. Ba na son ta. Koma inda kika fito.
Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi na san abin da na yi ban kyauta ba. Ni ma ban ji daɗi ba. Amma dan Allah dan Annabi ki yafe mu, wallahi sharrin shaiɗan ne. Amma insha Allahu ba zan sake ba.
Au. Au. Sharrin shedan. To, tafi can ki je ki same shi. Fita. Fitan min daga gida.
Hajiya, ki yi haƙuri mana, na ce ki yi haƙuri. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
Kin ga. Gidan nan fa ba gidan ubanki ba ne ba fa. Kuma ko gidan ubanki ne, ran da duk ya ce fita, dole ki fita. Kin ga, fitan min daga gida, fita.
Hajiya, na ce ki yi haƙuri. Dan Allah da Annabi na baki haƙuri. Hajiya, kin ga dan Allah ki yi haƙuri. Kar ki tanzara ni, kar ki bari sauran mutuncinki da nake gani a ido na ya zube.
La
Kar ki bari ya zube Hajiya.
ha ilaha illallah. Ni kike gaya wa haka? Yanzu ne din. Yanzu ne.
Hajiya, ke kika mare ni?
Yanzu ne din.
Ya wai ke me kike son miki ne? Ya zan yi? So kike in bar miki dan naki ki aure shi ko kuwa? Na baki haƙuri kin gagara, ya kike son na yi?
Alhamdulillah.
Allah na gode maka.
Rehan?
Yazid.
Rehan, Hajja kike gaya magana har kike nuna tsada ɗan yatsa?
Yazid, wallahi tallahi ba abin da kake tunani ba ne.
Baya ba abin da nake tunani ba ne, bayan gashi na gani da ido na, ba gaya mun akai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, Hajiya, don Allah ki na ga komai, na ji komai. Ba Sai kin min magana ba, ba sai kin gaya komai ba.
Ai na gode wa Allah da Allah ya nuna maka abin da matarka take min da idonka.
Hajiya, me na miki?
Shut up! Shut up! Ba za ki rufe baki ko ba za ki rufe baki ba? Ni za ki ciwon mutunci, Raihan? Mahaifiyata kike ciwon mutunci? Raihan, har cin mutuncin ya wuce kaina ya tafi gurin mahaifiyata. Kina wa mahaifiyata wannan abin?
Me na miki?
Me kika yi? Ai ya gani da idonsa.
Hajiya, dan girman Allah na gani kuma zan ɗau mataki na
To na gode, Allah ya Allah ya maka albarka.
haƙuri dan yawwa.
Ba zan yi
Raihan, kuma na gode. Na
Ka so ka haƙiƙa.
Yazid.
Hakan shi ne so. Zuciya ta ke ta riƙewa, ba ta barin ki a so. Idanuwa na sun yi rufewa bisa dalilin so. Kwanciyar hankali na na ganki, mu shiga daular so. Riƙe hannuna kar da ki bar ni, farin idanun kike tsimani. Ki bani lokacin ki dare da rana.
Ci abinci bayan na san mijina yana fushi da ni. Ta yaya zan tunanin zan ci abinci bayan na san mala'ikun rahama suna tsine min saboda na ɓata wa mijina rai? Ni ba zan ci ba, ba na jin yunwa.
My world, ni ba fushi nake da ke ba. Amma idan baki ci wannan abincin ba shine zan yi fushi da ke. Abin da ke gudu sai ya same ki.
Ba ka yi fushi da ni ba?
Ko ɗaya ban yi fushi da ke ba. Kawai dai ban ji daɗin abin da na ci ba ne, kuma ban ji daɗin abin da ya faru ba. Wato ranar da zan yi tafiya, duk abubuwan da suke faruwa cikin gidan nan na sani. Shi saka ranar da zan tafi sai tsoro ya ɗarsa a cikin zuciyata. Nake ta tunanin yaya in na tafi me zai faru.
Shine sai na samu Malam Audu mai gadi muka yi magana da shi.
Ka san abin da ke faruwa?
My dear, na sani. Malam Audu yana kira na, hankali na ya tashi. Kuma dama Allah ya saka na gama abin da nake yi, ina tunanin washe gari na taho. Yana gaya min abin da ya faru, na tattara kayana na kamo hanya na taho. Duk abin da ya faru a cikin gidan nan daga tafiyata zuwa dawowata na sani. Haka zalika abin da ya faru daga safe na wannan ranar zuwa yamma lokacin da na dawo na sani. Rehan, ina son ki san ni Yazid ina son matata. Haka kuma kazalika ina son mahaifiyata. Amma ke ma ya kamata ki gane cewa ba yadda za a yi na nuna wa mahaifiyata laifinta ne abin da ya faru, ko kuma in nuna mata na san dalilin faruwar abin da ya faru. Shi ya saka kika gani ma na nuna fushina, domin ba yadda za a yi mahaifiyata tana cikin ɓacin rai na zo ba zan nuna damuwata ba. Idan na nuna na san abin da ya faru, to tamkar na watsa mata ƙasa a ido ne. Kuma Rehan, da na nuna rashin fushina a lokacin da abin nan ya faru, to tabbas mahaifiyata za ta yi fushi. Za ta ce na nuna fifiko, na zaɓi matata a kanta. Kin ga an samu wata babbar matsala, an samu wata babbar ɓaraka wanda mahaifiyata za ta iya fushi da ni. Shi ya saka ni ma na nuna fushina, na nuna ɓacin raina akan abin da ya faru, wanda kin san kuma dole ne domin da in samu a zauna lafiya. Ba yadda za a ce mun nuna iyayenmu sun yi laifi, ba zai yiwu ba, sai dai a hankali a hankali a lallaɓa su domin a rabu lafiya.
Na sani mijina, amma don Allah ka yi haƙuri. Kar ka sa wannan magana a cikin zuciyarka. Na maka alƙawari guda ɗaya. Insha Allahu zan yi ƙoƙari na daidaita tsakanina da ita, duk da na san ba ta so na.
Rehan, ko a lokacin ɓacin ran da na ga mahaifiyata tana ciki shi ya hana na ce miki komai. Wato shi yasa a kullum nake godewa Allah da ya bani mace ta gari mai sanin ya kamata, 'yar gidan dattawa kuma wadda ta san dattako. Ina godewa Allah da ya bani ke a matsayin mata.
Ai ni ma alhamdulillah mijina, shi isa nake gode ma Allah da ya bani miji mai fahimta kuma mai ƙaunata.
Ubangiji Allah ya mana jagora, kuma dan Allah dan Annabi ki ci gaba da haƙuri kamar yadda nake gaya miki a koyaushe. Kin ji ko? Domin idan muka saki iyaye suka yi fushi da mu, ba fa mu ba rahamar Allah.
Allah ya
Ni ma ki taimaka min da ki fara rabu da ita lafiya.
ba matsala.
Ɗauki abinci ki ci.
Gareth.
A'a, ki fara ci mana, ba ki gani naki na fara kawowa ba?
So ya so ka haƙiƙa, hakan
Tare za mu ci.
A'a, ni ma zan je in ɗauka.
shi ne so. Zuciya ta ke ta riƙewa, ba ta barin ki a so. Idanuwa na sun yi rufewa, bisa dalilin so.
Rehan. Rehan.
Kwanciyar hankali na na ganki, mu shiga daular so.
Rehan, me ke damun ki ne? Tun shekaran jiya na lura da ki zuwa jiya zuwa yau, baki ɗaya babu walwala a tattare da ki. Na lura tun ranar da muka je gida muka gaida su Abba. To tun daga ranar na lura akwai damuwa akan fuskarki.
Da rana
Me yake damun ki da ba za ki iya gaya min shi ba?
furta kalaman so.
Hmm?
Mijina, akwai abin da yake damuna. Amma gaskiya ina tsoron na faɗa maka, saboda ina ganin kamar ba za ka yarda ba.
Menene shi wannan da za ki nema a gurina da ba zan biya miki buƙatar ki ba in har bai wuce ka'ida ba ko kuma wani abu ne da ya saɓa wa Allah da annabinsa? No, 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 ki faɗa.
Ai dai ka san babu abin da na tsana a duniya Kamar na tambayi abu a ce min a'a. Shi sa wasu lokutan nake haƙuri da tambaya idan na ga cewa ba zan samu wannan abun ba.
To shikenan. Ki tambaya. Ki tambaye ni abin da kike so, ni kuma insha Allahu ba zan ce miki a'a ba. Amma fa in bai kauce wa shari'a ba.
Daman da na matsa ne na ce mu je mu gaida su Abba. To gaskiya yanzu ni ina da tawa manufar banda gaida su. Gaskiya idan ka tafi gurin aiki ka bar gidan nan, wallahi zaman gidan nan baya mun daɗi. Kuma zaman gidan nan mutum ɗaya cin rai ne da shi. To shine da muka je gurin Abba sai na gaya masa cewar gaskiya ni na gaji da zaman gida saboda ni kaɗai nake ragewa a gida. Shi ne ce mun to me zai hana tunda na gama karatu kuma na yi sabis in zo ya ɗauke ni aiki a kamfaninsa a matsayin financial secretary. Kuma ka san Yazid, wallahi Abba yana da yarda da mutane. Kuma ka san Abba yana da yarda da mutane. Shi ne ya ce wai ya bani aiki a kamfaninsa a matsayin chief accountant. Kuma ranar Monday ne zan yi reporting. To shi ne nake ta tsoron na gaya maka kar ka ce ba za ka yarda ba.
Sun yi rufewa bisa dalilin so. Kwanciyar hankali na na ganki, mu shiga daular so.
Raihan. Ta ki zauna.
Riƙe hannuna kar da ki bar ni.
Raihan, ba laifi kika yi ba, ba kuma raina ne ya ɓaci ba. Akan duk abin da kika faɗa. Abu ɗaya ne ya ɓata min rai. Ɓoye min damuwarki da kika yi. Raihan, na ɗauka tsakanin ni da ke babu mai ɓoye wani ɗan uwansa abin da yake damunsa ko abin da yake ransa. Na ɗauka mun zama ɗaya, idan ina da damuwa zan gaya miki, in kina da ita za ki gaya min, amma sai gashi wannan karin kin ɓoye min damuwar. Raihan, ba ni da burin tauye miki haƙƙi, kuma ba ni da burin hana matata aiki. Haba Raihan, ba zan hana ki yin aiki ba. As long as na san cewa za ki kare min mutunci na, za ki kare mutuncin aurenki, za ki kare mutuncinki. Sai gashi kuma ma aikin naki ba wani guri ne daban ba, a gida ne. Wanda I'm sure idan har za ki wani abu ba daidai ba, Abba zai tsawatar miki. Ko ba a gabansa ba, balle a gabansa. Raihan, in dai wannan abun ne, na amince. Gobe zan je in kai ki, ki reporting ki fara aikin ki. Ki wani abu. Wannan zai sa ki fita daga cikin damuwar da kike ciki. In kaina zan fi son haka.
Da gaske ka yarda?
Akan me zan ce miki na yadda ba tare da na yadda ba?
Allah sarki miji. Wallahi na ji daɗi sosai. Na zata ba ka taɓa yarda da abun nan.
Ko?
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma amin. In dai wannan ne ya wuce, sai dai kuma wani.
Kwanciyar hankali na na ganki, mu shiga daular so. Riƙe hannuna kar da ki bar ni, farin idanun kike tsamani.
Salamu alaikum. Hajiya.
Alaikum salam.
Ki bani lokacin ki dare da
Ina kwana?
Lafiya.
An tashi lafiya?
Kuma zan tsaya na furta
Madalla. Yawa.
Zauna mana.
kalaman so.
Ai ba zama za mu yi ba.
A'a, ya ana. Ya na ga kin yi kwalliya da safe. Ina za ki je da sassafe?
Ah, za mu fita ne, za mu je ofis insha Allah. Ta ce bari zo mu yi miki sallama.
A'a. Kai, kana bani dariya. Kun kwana tare, kun tashi tare. Kuma sannan ofis ɗin ma sai a tafi tare?
Ah, ba wai yayi yawo za ta bi ni ba. Ita ma ofis za ta je, amma nata ofis ɗin. Jiya na so na zo ne miki bayani lokacin da na dawo, to amma gaskiya lokacin da na dawo kin yi bacci. Shi yasa na ce to bari in bari idan Allah ya kai mu yanzu da safe na zo muka gaisa sai in miki bayani. Abba ne ba ta aiki a ofis ɗinsa ita ma. Yanzu ita ma za ta fara aiki. Tana da nata ofis ɗin.
Yanzu, kana gwada hankali?
Na? Me faru?
Ka yadda aka ɗauki aiki aka ba matarka? Kai ka fita da safe, ita ma ta fita da safe? Haba yanzu. Me kika rasa to a gidan nan ne? Abinci ne babu ko kuɗin kashewa ne babu?
Hajiya, don Allah ki yi haƙuri. Wallahi ba haka ba ne ba. Ba don kuɗi nake son na yi aiki ba.
Hajiya, gani ne na gama karatu, na gama komai, ina zaune a gida bana komai. Kuma Hajiya, Yazid idan ya fita daga gidan nan ya tafi gurin aiki, gidan nan baya min daɗi, zaman gidan nan baya min daɗi. Kuma daga ni sai ni.
Ye? Au, ni kenan ba ni da amfani a gidan. Watanni na zama gunki kenan ko? Ko ni ba mutum bace.
Ki haƙuri Hajiya, ni ba haka nake nufi ba. Hajiya, tsakani da Allah fa ni musulma ce, kuma 'yar babban gida, sannan kuma matar aure.
Ke da Allah rufe min baki ne. Yanzu kai ba ka da hankali? Shi ne ka amince matarka ta tafi ta yi aiki ta yi cakuɗin ɗaniya da maza, baka damu ba, baka kishinta ko?
Hajiya, Hajiya, ki haƙuri, ki bar Raihan ta ce ta yi aikin nan. In za ki kula, Raihan ta yi karatu, ta gama makarantarta, kuma shi saka ake son amfanin a yi karatun kenan. Amfanin karatun kenan a yi shi a ci moriyarsa, kuma ba wani guri za ta je ta yi aikin nan ba. Kamfanin Abba ne. Abba ya yarda, ni ma kuma mijinta na yarda, ba matsala insha Allah. Ki
Abba, insha Allah. Abba, na ci Abba.
Assalamu alaikum. Yawwa. Bismillah. Gata, da kika ce in siyo na siyo. My dear, na san na yi miki laifi. Na ce zan dawo da wuri, ban dawo da wuri ba. Don Allah ki haƙuri. Shi yasa zaki ga most of the times in kin ce min yaushe zan dawo, nake kin faɗa miki saboda ba ni son ina yin alƙawarin da watakila ba zan cika ba kuma mazurin ke na ɓaci. Na ce na yi laifi, na ɗau laifi na, ki haƙuri, please forgive me.
Shi yasa kullum nake ƙara ƙaunar ka a cikin zuciyata. Saboda duk lokacin da ka min laifi, za ka dawo ka ce in yi haƙuri. Ba ka ma ji kamar irin kai ne mijin nan bari kai wani abu.
Haba. To ai rayuwar kenan. Masu magana sun ce durƙusawa ta ba gajiyawa ba ne. Zaman aure ko zaman rayuwa ya ƙunshi haka. As long as ka yi feeling cewa ka yi laifi ko kuma baka da gaskiya, ba wani abu ba ne idan ka je ka samu wanda kai offending ka ce "I'm sorry." Wannan kalmar guda ɗaya sorry ta ishi ta wargaza duk wani kullin da shaiɗan ya yi a tsakaninku. So dan na zo na yi laifi ina tunanin ni ne mijinki in nuna kumburi a cikin gida ina ganin na isa, ba shi ba ne. In zo in ce miki ki yi haƙuri ya fi komai saboda shi zai ƙara mana son juna da danƙon soyayya da zumuncinmu. In na yi laifi zan zo in ce sorry, in kin yi laifi ki ce min sorry, shikenan, life must go on. Shikenan.
Haka ne.
Yawwa my dear.
To shikenan, na haƙura amma.
Oh my God. Sarkin rigima. Gaskiya kina neman rigima. Na baki haƙuri kin ce ki haƙura amma kuma me?
Eh, amma gaskiya yau kai za ka mana girki. Saboda ya kwana biyu da kan wannan indomin taka mai daɗi. Yanzu ba ka min laifi ba ka ce in haƙura? So this is your punishment, indomie.
Shine punishment ɗin aka tura ni kitchen? Well, in wannan zai sa kin farin ciki, ba ni da matsala. Amma ni ma ina neman alfarma ɗaya. Ban yi sallan magariba ba, a banni na shiga na je na yi. Kai, ai wannan ma ba wai ina neman umarni ba ne, dole ne tunda wannan sako ne, umarnin Ubangiji ne. Zan shiga in yi sallan magrib sai na fito ne miki abin da kike so.
Kana idarwa, you head to the kitchen.
In gwada like ɗinki. In dai dan wannan ne ai.
Yau ƙauna ce ta saka ni nake nazari. Inda rai da rabo, wata rana zan ci gari. Da koya da bugu, sadauki baya canza gari. In na yo aniya, ba na gudun sarƙa da mari. Kar ka yi sauri ta kusanni, kar da ka yi bari. Duba alfijiri a sanyi yake haske a gari. Tun da na yi ɗamara a so na zamo sarki a gari. Yau na zama zakara na cimma